Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Kishiya Tsakanin Zub da Jini. Na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wadda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Huci yake kamar zuciyar shi tana ci da wuta, yana kallon fararen takardar da aka ajiye mishi. Idanuwan shi yana tara ƙwallon bakin ciki. Murmushi ya tare da fuzar da iskar bakin shi. Gyara zaman medical glass ɗin shi yayi, dattijan siyasa ɗan kimanin shekaru 77. Dr. Abdulhamid Jamil Bagauda kenan. Farin Bafulatani kyakkyawa dogo da shi. Darta, yanzu abin da mai girma gwamna Rabi'u Ado ya mana ya kyauta kenan, in ji PA ɗin shi. Murmushi Bagauda ya tare da lumshe idanuwan shi kafin ya buɗe akan PA. Ka kira Karib ku tattara min kayana baki ɗaya, ku bar musu ofis ɗinsu. Yanda ya maganar ba za ka taɓa hango sarewa ko faɗuwa ba. Asali ma kamar bai damu da abin da aka yi mishi ba. Wani irin juriya yake da shi da zai yi wahala ka fahimci ɓacin ran shi. Ya san kan siyasa kuma ya yi gwagwarmaya masu yawa. Ya zauna cikin 'yan adawa, ya kuma san yadda ake nasara akan mutane. Yana da ƙarfin iya karya gwamnatin jiha cikin hikima da basira, kuma mutum ne mai farin jinin jama'a. To yallaɓai, amma 'yan jam'iyyar suna waje, in ji PA. Gyaɗa kai ya tare da miƙewa ya kwashi wayar shi da sauran kayan shi ya fito. Ba za mu taɓa lamunta ba. Darta Bagauda, kai ne jigon siyasan jihar nan. Idan muka rasa ka, wa za mu samu ya tsaya mana? Duk wani shugaban jam'iyya sai ya yi koyi da kai. Don Allah kar ka manta akwai mutanen da suke buƙatar ka. Wali, me muke yi da ba za mu bayyana sabon ƙungiyarmu ba sai mun nemi taimakon wasu? Daga yau da Bagauda shine jigon jam'iyyar Gaskiya Democracy Party. Da ƙarfi suka haɗa baki suka ce, "Eh, haka ne." Hayaniyar da ta yawa ce ya sa PA Wali ya ce musu, "Ku dakata, Dr. Abdulhamid Jamil Bagauda zai yi magana." Fitowa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, sanye suke da fararen kaya wacce take alamar ƙungiyar ce. Suka ware ta na musamman suke sawa. Jimmy ya sannan ya kalle su bayan ya zare gilas ɗin shi. Ina jin tsoron tsayar da waninku. Ina jin tsoron sake baku damar tsayawa akan matsayin siyasa. Idan jam'iyyar Ɗanladi Barau ya fita bayan samun damar zama sanata. Rabi'u Adamu Gwarzo ya dakatar da ni a jigon jam'iyyar PLP. Ban ga laifinsu ba, har yau jihar mu tana neman hanyar magance wasu matsalolin da ya addabe mu. Har yau mun kasa siyasa da aƙida, kullum siyasa domin aljihunmu muke. Ni nan ɗan kishin ƙasa ne, ni nan ina son kawo ci gaba da canji a cikin jihata. Me yasa duk wanda aka zaɓa yake juya mun baya? Ban san me yasa suke ɓoye ƙudurinsu ba, amma daga yau na ajiye siyasa har abada. Yana faɗan haka ya share ƙwallon idanuwan shi bayan ya saka kai zai fita daga ofishin jam'iyyar. Wallahi ba mu yarda ba. Ba ma yi, dole a dawo mana da jigonmu. Haka suka fita bakin hanya suna bin motar shi suna ihu da ba ma yi, ba ma yi. Haka ya bar gurin tare da nufar hanyar gidan shi yana mai jin ɓacin rai a cikin ran shi. Sallau, yau na ga ban kaɗa da tijara. Wata watsatsiya ce ta watsa min ruwa a barandar gidana. Bana ciki fa da iskanci da rashin mutunci, har wani ya isa ya kawo min iskanci da watsewa. Wannan sai duk wanda ya min haka sai na shaɗa mara mu buga damba da shi. Duk babu wanda ya fito waje, zunzurutun tsoron da Allah ya ɗora musu na Hajiya Turai. Masifaffiyar mata ce, ga ta ita kaɗai ta mallaki katon gidan da ake haya da shi, daga ita sai yaranta uku. Biyu Hassan da Usaini, sai karamar su Karime. Hassan bai da kwaramniya amma kuma yana harkar kasuwancin shi. Shi da matarsa da ya auro a Chadi da ke yana da babbar mota da yake zuwa can. Mai suna Zera matarsa ce, fara kyakkyawa shuwa Arab, ya Chadi a can ya auro ta. Yayin da Hussein ya kasance yana bibiyar al'amuran siyasa, babban mabiyin da Bagauda ne kuma yana samun alkhairi a tare da shi. Sai Karime ita ce autarta, tana masifar ƙaunarta kamar me, haka ma 'yan biyunta, amma tun tafi ƙaunar Zera da Allah ya ɗora ta akan Hajiya Turai, wacce take masifar ƙaunarta. Ga ta ba wata babban mace bace amma ta san yadda take tafiyar da uwar mijinta.
A kan unguwar babu wanda bai san gidan Hajiya Turai 'yar jidali ba, domin ita Allah ya mata muguwar masifa da faɗa. Za ta iya wuni guda tana bala'i da masifa ba tare da ta gaji ba. Haka kuma sai Allah ya ɗora wa Hassan haƙuri da kawaici. Bai iya faɗa ba. Saɓanin Husaini da Allah ya ɗora mishi faɗa da neman tada zaune tsaye. Amma kuma duk bala'in Hajiya Turai tana da bala'in mutunci da sanin ya kamata. Kuma a faɗin unguwar kaf ba ta raga kowa, ko masu haya a gidanta ba su da ikon mata barna ba za ka biya ba. Amma kuma wallahi sai ka yi da na sani in dai kai mata barna. Kuma duk wanda yake haya a gidanta, tsafta wajibi ne, gyaran gida da shara wajibi ne, kuma ba a faɗa a gidanta, ba a gulma a gidanta, kuma ba a rigima. Karewa da Hajiya Turai bala'i ba ta ba wa gauro ko gauruwa ko kuma wanda ba shi da miji. Hayar ɗaki sai masu aure. Dan ta ce gidanta ba tasha ba ne da za a yi ta kwaso mata zunubi ana kawo mata gida, ita ma ana raba mata zunubin. Kuma wani hikimar da ta yi, bata tashi haɗa yaranta da mutanen gidan hayar ba. Buɗe musu ƙofar ta yi ta bayan gidan, babu abin da ya dame ta. Kullum tana da wata ɗabi'a, asuba na yi za ta fito waje ta shimfiɗa tabarma da butarta da abin sallarta, har sai kowa ya fito ya same ta tana sallah. Wannan yawan ibadar nata ya sake ƙara mata kwarjini a idanun jama'ar gidan, har su ma suka fahimci faɗa a jininta yake. Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, Nazira ce ta watsa ruwan bata sani ba. Kin san halin dan yau, ka haife shi amma baka haifi halin shi ba. Shiru yayi ya kuma kaskantar da kanshi domin Hajiya Turai akwai bala'i da san a girmama ta. Ayya Hajiya, ki yi haƙuri mana, inji Zahira da ta fito da abin karyawa. Sannu yar nan, kina fama da tsofaffi, gashi kina hidima da ni. Dan Allah ki yi haƙuri haka mana. Kai Hajiya, babu wani hutu a tsakaninmu. Na haka gashi ki karya, a yi haƙuri ba za ta kuma ba, inji Zahira. Murmushi Hajiya Turai ta yi sannan ta ce mata, ‘yar nan ai sun ci albarkacinki. Maza tashi sallau. Ai ta musu faɗa don bana son rashin hankali, Allah ya ba da sa'a. Sallau ɗan hayan Hajiya Turai ne tun yana matashin saurayi har zuwa yanzu da girma ya zo mishi. A gidan ya yi aure har ya tara yara, kuma yana da kirki domin yana cikin mutanen da suke tsayawa Hajiya take gyara gidanta. Saboda haka ta cire mishi biyan kuɗin hayan gidan sakamakon yadda Hassan ya gaya mata. Shi ma kamar ɗanta yake. Shigowar Hussein da buhun shinkafa ya sa Hajiya ta tsare shi da ido. Daga gidan uban waye ka taho da shinkafa haka? Husaini, tun bayan mutuwar aurenka da Balaraba ka zama soko baki ɗaya. Yanzu baka jin kunyar Umar ya san abin da kake aikatawa? Me a cikin bangar siyasa? Dan Allah ka daina wannan abun, wallahi ina tsoron kar wani abu ya same ku. Ba zan iya ɗauka ba, na rantse da Allah. To hajiyar mu, amma dai ai wannan lamari ba na kowa na ɗauko ba ko? Shugaban jam'iyyar mu ne ya bani domin suna buƙatar irin mu a tafiyar su. Yana magana ne irin ta 'yan daba. Takaici ne yasa ta katse shi da cewa, ungwana ka sakarai. Daga alamu ya nuna kai ma ka zama dai ɗan jagaliyan siyasan nan ko? Da alama wani abun suke shirin saka, shi yasa kana guma ganin ka a cikin lamarin siyasa, in ba haka ba zan saba maka. To ni wa komai na yi sai na yi laifi, wannan ma na kawo matar Hassan ne tana mana girki, tunda ba kwa so shikenan, ai zan je na sayar na samu kuɗin kai wancan yaron abin da za a siya mishi abinci. Bakin ciki ne ya kama Hajiya Turai sosai, don haka cikin kallon takaici ta ce mishi, Allah wadaran naka ya lalace. Hajiya, addu'a zaki na yi musu banda baki. Yadda kai ce kawai tana kallon Zahira. Hassan da Husaini Allah ya musu mugun kama, kamar su ta yi yawa, kuma abin da ba a cika ganewa ba sai dai ta hanyar amfani da muryarsu ne ake gane su, saboda Hassan yana magana a sanye yake yi, yayin da idan Husaini ne yana magana irin ta 'yan iska ɗin nan ne. Manyan 'yan jam'iyyar Gaskiya Democracy Party ne suka nufi gidan Bagauda, kamar yadda suke tsammani haka ya amshe su hannu biyu yana mai zama cikin mutuntaka. Bayan 'yan gashe-gashe sai suka koma kallon juna kafin suka ce, mun samu hukumar zaɓe mun yi musu magana tare da shigar da ɗan takarar da muke so. Ganin ya tsaya, Salahuddin Kabiru. Ka yi wani abu, saura kwanaki 40 a tsayar da kamfen. A'a, ba wannan ba ne maslaha. Muna neman Dr. Bagauda ya dawo, ba don mun isa ba, ya duba al'amuran nan, ya duba matsayin siyasar mu, muna buƙatar shi, ƙasar ma gabaki ɗaya tana buƙatar shi.
Sun koyar da kai ya tare da kasa cewa komai. Dan Allah ka yi haƙuri, kamar yadda muka san ka mai kishin ƙasa, ka nuna mana hakan. An makara, na fito na yi wani abu akan siyasa, ku yi haƙuri dan Allah. Haka ya ƙi karɓar uzurinsu. Daga nan manyan malamai da mutane masana ilimin siyasa suka fara fashin baki akan rabuwa da Dr. Bagauda. Haka ya matuƙar gigita hankalin 'yan jam'iyyar Gaskiya Democracy Party. Yayin da gefe guda 'yan jam'iyyar Peaceland Party suke ta samun haɓakar ƙungiyarsu. Sai da ya rage saura kwanaki kalilan za a rufe kamfen, sannan da Bagauda ya amshi damar nuna Salahuddin Kabiru a matsayin ɗan takarar sanata a jihar. Dan dama ba su kai da sun tsayar da maganar gwamna ba, iyakacinsu sanata ne. Ana jibi zaɓe, hukumar zaɓen Najeriya ta saka doka tare da yarjejeniya a tsakanin ƙungiyoyin 'yan takara. Dokar ita ce matuƙar aka kama ɗan ƙungiyar ku da sace akwatin zaɓe, za ku shekara 16 ba ku tsaya a kowace matsayi ba. Sannan kuma duk wanda aka kama da sace akwatin zaɓe a harbe shi kowaye. Yadda kai suka yi bayan sun amince da sharuɗan da aka kafa musu, haka suka miƙe tare da kallon juna suka yi sallama. Ranar zaɓe kwance take tana kallon shi yana ta shiryawa, jikinta a mace. Ni kan ba za ka haƙura da zuwa zaɓen nan ba kuwa, wallahi ba na jin daɗi ga baki ɗaya. Zama ya tare da riƙo hannunta yana murmushi. Insha Allahu zan dawo lafiya lau gare ki. Kada ƙuri'a kawai zan yi na dawo. Ai ko dan abin cikin ki zan dawo da wuri ko? Dan Allah ka kula. Haka ya miƙe har ya fita ya dawo yana neman wani abu, sai da ya gama zaga ɗakin sannan ya dawo ya zauna a gabanta tare da sauke ajiyar zuciya. Ashe ga kinan, ke nake ta nema ban ganki ba. Gyaɗa kai ne tare da tashi zaune ina kallon shi. Gani nan. Murmushi ya yi sannan ya kalle ni ya riko hannuna ya sumbace ni. Ka tabbatar abin da ka gaya mana haka ne? To in dai haka ne, idan komai ya faru a afka mishi, domin dama haka nake so. Baki ɗaya na durkusar da Bagauda. Na hana shi walwala kamar kowa. Ya shekara 16 bai ɗaga hannun ɗan takara ba. Idan aka yi haka an gama mun komai. Haka ne yallaɓai, ai ta ƙarewa da Bagauda. Yana ji yana gani, ni da shi shege kafasa, kuma dole ne a ɗora wani a mulki. Suka kwashe da dariya sannan ya ce mishi, ina son duk abin da za a yi Gaskiya Democracy Party su rasa damar su. Ina son na wargaza su yanda za su dawo jam'iyyar Peaceland. Wannan shine ƙudurina. Na haka suna gama abin da za su tattauna aka kira 'yan daba da 'yan barandan siyasa, aka ba su kayan maye. Sai da suka sha tatil sannan aka miƙa musu makamai. Ka tabbatar sun saka kayan jam'iyyar Gaskiya Democracy Party sannan su sace akwatin zaɓen. To yallaɓai, amma kuma kashe su za a yi fa. Kallon shi ya sannan ya ce mishi, idan suka mutu taimaka mana suka yi da nasara, idan suna raye ba su da amfanin sadaukar da rayuwarsu domin mu don haka ba mu da wani abu. Gyaɗa kai yayi sannan ya ba su kayan GDP suka saka sannan suka nufi cikin gari tare da tada tarzoma. Bayan an hargitsa sassan gurin zaɓen, a take aka ba da oda duk inda aka kama wanda ya duk sace akwatin zaɓe a kashe shi. Ai kuwa kafin ka ce kwabo sojoji da 'yan sanda sun fara zagaye. Hussein da yake gudun ceton rayuwar shi ya haɗu da Hassan daidai an sakarwa Hussein harbi a gadon bayan shi. Haka Hassan ya tsaya ya goya shi. Suka kuma fantsamawa da gudu, 'yan sanda suna biye da su. Harbin Hassan aka yi a kafa garin ceton ɗan uwan shi. Ya jifa da Husaini a kwata mai ɗauke da ruwan kwata, shi kuma ya zube a gurin. Suna zuwa suka buɗe mishi wuta sai da suka ga baya numfashi sannan suka fantsama neman Hussein. Wanda shi ma fadawar shi kwatar wani ƙarfe ya cake shi har sai da ya bula cikin shi zuwa bayan shi. Da ƙyar ya samu ya fito tare da ɗaukar gawar ɗan uwan shi yana tafiya yana hutawa. Garin ya hargitse sosai, babu masaka tsinke. Ko ina aka ratsa gawarwakin 'yan daba ne da ba su ji ba ba su gani ba waɗanda aka kashe su. Faduwar gaba Hajiya take ji babu iyaka, musamman idan ta kalla halin da Zera take ciki sai jikinta ya mugun sanyi. Ta kitime gabanta sai faɗuwa da yake, haka take leƙawa waje tana dawowa cikin gidan. Zera kuwa tunda Malam Fatu suka shigo gidan a guje gabanta yake faɗuwa, ta ji cikinta ya fara murɗawa. Tunda ta shige ciki bata ƙara fitowa ba. Fita Hajiya Turai tai tana ratsa cikin gari tana neman yaranta. Hango ta sojoji suka yi tare da daka mata tsawa. Ke tsohuwa, baki da hankali ne?
Murmushin da ya fi kuka ciwo ta, sannan ta ce musu, ba ni da shi, idan na ga yarana zan yi hankali. Bude mata ido suka yi, Hajiya Turai ita ma ta nuna musu ita ma mahaukaciya ce. Dole suka sarara mata ta shiga neman yaranta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.